Da annabi wato Adam, muna da annabi Muhammad, muna da annabi wato Yusuf, muna da annabi Yunus, muna da Yahya, muna da Zakariya. Ga sunan Qur'ani ya amfani da sunansu. Wannan annabawan nan da Allah ya ba saƙon nan, yanda wannan annabawan suke, kai kuma ba annabi ne ko kai ba annabi ba ne?
To shi ne na ce ma shi an kace ni annabi ne, eh, ni annabi ne, tunda gashi a cikin Alkur'ani, ma'ana mutum ne wanda ya samu labari shi ne ake ce ma annabi. Mutum da ya samu labari kuma yake isar da shi, shine ake ce ma annabi.
Ya ce shi annabi To yanzu ina kaka kai wa annabi.
Amma ka gane da na ce ni annabi ne, wani irin annabin kake magana? Irin wancan na yan hadisi wanda suke cewa mala'ika 70,000 yake zowa daga sama ta bakwai ya kawo mashi wahayi? Ni ba irin shi ba ne irin wannan.
To ina kawo ka.
Ba irin wannan ba ne ba. Wanda ake yi ma wahayi sai ka ji wani ƙara carara cewa wahayi ya zo, ba shi ba. Kenan su mutane da suke fassara annabi ba ɗaya ba ne ba.
Malam, Ka bari a yi magana ɗaya bayan ɗaya.
Kawai annabi mutum ne mutum wanda ya samu labari shine annabi.
Ka ce kai annabi ne, shi yasa zan ci gaba da sauran tambayar da zai maka.
Ka san da haka.
Annabi, wani kasa aka aiko ka? Menene, yaushe ne aka aiko ka, kuma wani kasa ne aka aiko ka?
To ai kaji irin yadda aka gunka maku abin cewa kamar in an ce annabi, wace ƙasa aka aiko kai, wane ne? Na ce ma kalma ta annabi, ka ji da kyau, mutumin da ya samu labari. Fuad Umar, mutumin wanda ya samu labari shine ake ce ma nabiyu. Kamar da Allah yake cewa amma ya tasaaluna anin naba'il azim. Kenan shi nabiyu daga naba'a ne.
Dazu nan kai ka ce dazu ka ce Dazu na zuwa, dazu ka fada nan kan Kibla FM kuma annabawa ana aiko su ne su je da mutanen su da yaren su. Cikin maganan ka ka faɗi. Ke nike ta maka kai ina Kai ina aka aiko ka, ina ne bezin ka, wani mutane aka aiko ka matsayin annabi, wani mutane ne?
Eh, haka shine.
Ka ce ana aiko su da mutane, kai wani mutane ne?
Ina aka aiko ni?
Eh.
Yau ba gashi ba, yanzu ai magana ce nake yi ma da yaren da kake yi da Hausa da duk waɗanda suke sauraron mu.
A tambayar na yi, Sai ka amsa mini tambaya aka yi maka, sai ka bada amsan. Kai wani mutane ne aka aiko ka gare su matsayin ka ba annabi?
Matsayina na ba annabi?
Eh, su aka
Wani irin ba annabi kake magana? Wani irin ba annabi? Eh, ni mutum ne wanda ya samu labari.
Eh, ka Ka tun ka yadda ka ce kai ba annabi ne.
Cikin mutane na, cikin mutane na. Aka cikin
Ce nake tambayan ka kuma ka ce annabawa kuma ana aikan su ne su je wurin mutanen da suke jin yaren su.
Aka ja.
Ce nake tambayan kai wani aka aika ka aka Kai wani mutane aka aike ka wurin su?
Yau mutanen da muke magana da su Ai ba
Na'am.
Yanzu na ai kaga tattaunawa ce muke yi da kai da duniya ga baki ɗaya. Kenan wannan saƙo ne wanda nake isar da shi zuwa ga mutane.
Wani mutane?
Kenan ka gane wai ita kalma a ce mutane duk wanda za su ji abin da nake faɗi to saƙo ne nake gaya musu.
No, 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 A'a, ya kamata ka faɗi domin kai yanzu ga ba mutumin Ibo bane, kai ba Bayarube bane.
Ka gane?
Wani mutane ne aka kace kuma da yaren su ake aikan mutum?
Wani iri ne?
Annabawan. Kai wani mutane ne aka aike ka ka je musu, wani mutane ne?
Wannan magana da nake yi ma ai bayani ne muke da Hausa, kana ji na? Kenan wanga yaran wanga magana da nake yi, duk inda wannan saƙon zai je, gargaɗi ne, tunatarwa ce.
Sai yasa kai an aike ka ne ga Hausawa kenan, mutane masu jin Hausa. Shine?
An aike ni
Zuwa ga mutane masu jin Hausa.
Alo? Kenan tunda ni ina rayuwa ne a cikin mutane, kenan ina isar musu ne da wanga saƙon Allah.
No, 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 ba ka yi magana tutu bibiyu haka nan. Kai ka ce ana aika annabawan nan zuwa ga mutanen yaren su. Wannan yaren Yarbawa menene menene, kowa na aikan shi da mutanen shi.
Yo,
Kai wani mutane ne aka aike ka matsayin ba annabi ka je wurin su?
Ba ni hankalinka na, menene ake ce ma aiki?
Ni dai A'a, kai sai haƙuri na mala Halaru.
Menene ake ce ma aike? Kace wai a ina aka aiko ni ba Fuadu, cewa kai a ina aka aiko ni, yayi ne ake aike to?
Mala Halaru, mu yi ma junan mu adalci. Kai ka ce annabawa Allah na aikan su zuwa ga yaruka daban-daban.
Saboda Allah,
Sai kai misali Yarubawa a kaza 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 sauransu.
Yawwa.
Sai nake ce ma kai wani mutane ne aka aiko ka ka tafi wurin su da annabcinka? Sai ka faɗi muna, sai mu ci gaba.
To ai shi ne nace ma ai yanzu nan wa'azi ne muke, gargaɗi ne muke. Kenan duk inda wannan saƙon zai je, ai gargaɗi ne, tunatarwa ce, aikin da waɗancan manzannin suka yi shi ne muke yi.
Wani na nan daga Germany yana jin Jamusanci, bai sa abin da kake faɗuwa ba. Shi kuma an aike ka zuwa ga wannan mai
Amma wa Wai ina so ka fahimci kaɗi ba.
Mutumin da bai jin Jamusanci da bai jin Hausa, in ka zo kana maganan shi kuma an aike ka zuwa ga mai shi ko da shi ba shi ciki?
Wai Fu'adu Umar, menene ake ce ma an aika mutum?
Yayin ake aika mutum a ce ya je cikin al'umma ya masu wa'azi, yayin ake aikawa?
A'a, no, ni ka bani amsa, ina so ka gani annabawa kamar annabi wato Isa alayhi salam, an san da aka aike shi. Annabi Musa alayhi salam, an san mutanen da aka aike shi. Gashi na su Bani Isra'il suna na ce, kai kuma ina ne aka aike ka?
Annabuwa kace da wane ne? Annabi Musa da Annabi Musa an aike su.
Akwai annabawan da aka aike su suka je wurin Bani Isra'il da sauransu, suna nan su annabi Isa da sauransu. Kai kuma su wane ne, ina aka aike ka? Sai ka declare, ka ce kai ba annabi ne.
To tsaka ji abin da nake so ka fahimta.
Na'am.
Abin da nake so ka gane, ɓangaren a ce aike, an aika ne zuwa ga al'umma shi masu wa'azi. Ai yanzu nan wa'azin da nake maku cewa ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari, shi ne aiken ayon ga.
A'a, a'a.
Shi ne aiken, ba wani abu ba ne na musamman. Shi ne aiken.
Annabi Musa alayhi salam.
Wanga shi ne aiken, Malam Fuad Umar.
Ina kawo ka, samu haƙuri, samu haƙuri.
Wanga shi ne ake ce ma aiken.
A'a, ina kawo ka.
Wa'azin da nake yi, ina isar maku ne da saƙon Allah, shi ne aiken.
Annabi Musa. Malam Halaru, annabi Musa alayhi salam, ina aka aike shi?
Ina jin ka.
An aike shi ya tafi wurin Fir'auna, inda suka je suka kada. Akwai mutane da aka kai shi kuma yana ji yaren su. Annabi Isa shi kuma the same thing, an kai shi inda yake yana ji yaren su, aka gwada mishi abin da za shi ya yi. Ka gane ko?
Haka Allah ya faɗa, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi.
Exactly, ga annabi Ibrahim.
Kowane manzo da harshen mutanen shi.
To annabi Ibrahim shi kuma an kai shi inda yake ya te. Kai ina aka ce ka tafi? Ina ne? Sai ka faɗi.
A ina ne aka ce in je?
Eh, su an gwada musu da za su je, sun tafi kuwa. Annabi Yunus da Allah ya gwada mishi da zai tafi, da ya bar wurin da yake so ya sake wuri, Allah bai koma da shi inda ya fito ba, ya koma da shi. Kai kuma ina aka aike ka ka tafi?
A ina aka aike ni? A inda wannan saƙon zai je, duk inda zai je, duk inda zai je.
To yanzu ga kai kana Niger.
To wannan dalili na hujja, eh.
Kana Niger. Kana Niger.
Kai kuma kana ina? Ai kana ji abin da nake faɗa. Kana ina yanzu?
Ina kawo ka, ina kawo ka. Akwai kai kana Niger. Cikin Niger kuma ga kuma Nigeria kusa. Niger, Nigeria akwai mutane Igbo, akwai mutane Yorubawa. Sai ka ce Allah inda ya aiko annaba yana aiko mutane da yaren su. To bi mana kai ba aiko ka zuwa ga mutane Igbo ba kenan. Su wane ne? Sai ka ce Hausa da Fulani, ko ka ce Hausa. Shikenan.
To tsaka ja, duk wanda zai ji wannan saƙon, duk wanda zai ji wannan kiran da muke yi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce a bari. To wannan shine isar da saƙon Allah ɗin zuwa gare shi. Ko da Ibo ne, ko da Balarabe ne, mutum zai fahimci an fassara ne.
Mutumin Igbo bai jin maganarka, shi bai fahimtar yaren ka, kuma ka ce Allah bai aiko da mutum sai dai kana ji yaren. Ya Allah zai aiko ka ka je wurin mutumin Igbo?
Sai kana ji yare.
Kai ya zai kai ka ka je ka Kai ka ce bai aika ma annabi sai dai yana jin yaren mutane.
To tsaka ja. Fu'adu, bari rigima, bari.
A a a ina so ka muna adalci nan, yi muna adalci malam.
Fu'adu, bari rigima. Bari rigima, eh, yana so kai ma kai adalci, eh.
A'a, adalci ne kai Malam, kai ka ce kaman ku ji jama'a masu sauraro on Cable FM.
In an ce an aiki mutum.
Malam Halaru ya ce wai Allah bai aika annabi zuwa ga mutane sai dai yaren su, shi ba annabin yana jin wannan yaren nan. To kai kuma yanzu nan kai baka ji Ibo. Sai na ce kai mutane Ibo ai ko ka zuwa ka je wurin mutane Ibo, sai ka ce a'a. Ta su wane ne? Sai ka zaɓe inda aka aike ka, wani yare ne, don ka ce da yaren Allah ke aikan mutane su tafi wurin nan. Ta wurin nan ne ya kamata Malam Halaru ya yi bold ya zaɓe wurin na mu ci gaba, amma yana shakka ya ce fada wani abu domin bai san tambayan da zai biyo ba. Wannan kuma adalci ba ne.
Ba wani abin da nake tsaka ja.
Na'am.
Ba abin da nake faɗi, Fu'ad, wannan magana tawa ga hili take yi. Kamar da nace ma Allah baya aika ɗan aike sai mai jin yaran su, kuma ɗan cikin su Allah ya ce.
To kai kana ji Ibo?
Yadda Allah yake cewa ɗan cikin ku.
Kana ji Ibo?
Ah, ba ni ji Ibo.
To sai ta Yanzu Allah ya aike ka ka je kama mutane Ibo bayani kenan, don ka ba Ibo ban
Hausa nake shi. Yo, ai wanga shine isar da sako, tsaka ja.
A kace Ubangiji ba zai aike ka ba sai kana jin yaren mutane.
In Ibo
Kai ka faɗi nan.
Fu'adu, bari rigima, bari rigima, kwantar da hankalinka. Wanga abin da ke rigima ce, kwantar da hankalinka a fahimtar da kai.
A'a. Ni maganar ka ne nake neman hujja.
Da na ce ma Allah baya aiki dan aiki sai mai jin yaren shi. A'a, kana so ne ka juya magana ta ga abin da na faɗa.
Sai mai jin yaren.
Kana ka gane abin da aya ta ce, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Allah ya ce ba na aika dan aiki, ma'ana sai da halishan mutanen shi. Ka fahimta? Kenan yanzu a cikin halishe guda ana samun waɗanda suke yi ma al'ummar su wa'azi da yarensu. Yanzu misali da aka turo mamu mu Hausawa ɗan China ko ɗan India a ce ya zo ya mun wa'azi, kaga ba mu sanin menene yake cewa. Amma yanzu duk bayanin da na yi gabaki ɗayan shi, kai Malam Fuad Umar, gabaki ɗaya al'ummar duniya ai ta fahimce ni. Wanga isar da saƙon ne kenan ga waɗanda suke jin yare na.
Amma mutanen Mafi yawancin mutanen duniya suka ji wanga abin da muke fara ba su fahimtar ka domin ba su ji Hausa. Da kai ba annabin mutanen nan ba.
To shi na ce ma masu jin, shi na ce ma masu jin yare, ai domin ne ai boderan aiki ne. Ko kuma da abin an ce an aiki ne sai Allah ya mai kashi ya mai kashi to kai wajen mutanen kaza.
Masu jin yaren bi ma'ana Aiko ka zuwa ga mutane masu Hausa, Hausa da Fulani kenan, wanda suke ko mai jin Hausa.
Ba haka ba ne. Diba. Eh, na ga abin da baka fahimta ba. Shi rasulanci, an ce rasulanci an aiki wani. Kawai yin wa'azin kama mutanen ka al'umma.
To, bari mu ci gaba. Nan ganga gaskiya
Eh, shi ne wa'azin.
Mu ci gaba da sauran tambaya.
Kai Fuadi.
Wato wanda kuke sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar.
Kenan yin wa'azin.
Malam Ahlaru nan na nuna mishi annabawa da yawan da yake an nuna musu inda za su je, suna jin yaren mutanen kuma suka tafi suka yi aiki. To yanzu kaga da Annabi Isa alaihi salam zai bar duniya, ya gaya ma mutane wani ya zo bayan shi, sunan shi Ahmad. Ya fada haka ko bai fada ba?
Ya faɗi haka.
To kai kuma yanzu ga wa ya zo sannan kai ka zo, kuma bayan kai da ka ce kai annabin, wa zai biyo?
Bayan na ce min?
Kai ka ce kai annabi ne, sai nake ce gabanin ka bayyana da annabcinka, wa ya riga ya ka? Wani annabi ya riga ya ka? Sannan kuma
Na ce
bayan kuma ka mutu ka tafi lahira, wani annabi zai biyo bayan ka, domin mu tabbatar kaman ka san sha'anin annabawan, domin kai ka ce kai ba annabi ne. Na'am.
Kaga matsalar ko Fuad Umar, ga abin da mutum ya faɗa sai ku juya mashi zance. Yanzu da na ce ma annabi mine zaka ja zaka ja haba.
A'a, malam, kaka yi haka. Kaka yi haka, kaka yi haka.
Yayin da na ce ma Da na ce ma annabi, na fasara ma kalma annabi cikin Qur'ani ko ban fasara ma ita ba?
Adalci. A'a, ni yanzu ba na wurin nan da Ba ka ce Bottom line, ka ce kai ba annabi ne.
A na fasara. A na fasara ko ban fasara ba? A'a, na fassara, a'a, na fassara kalmar mene ake ce ma annabi, na fassara ko ban fassara ba?
Ai muna da annabi da kuma manzo biyu duka kace fasara ɗaya ne, kai kuma wani ne. Shi yasa tun da kai ka ce kai ba annabi ne.
Mene ake ce ma Mene ake ce ma, aka je, mene ake ce ma rasulu?
A kai bayani.
Kibla FM.
Na ce A mene a yana faɗi mene na cewa mene na ce?
Bayanin ka kuma mun ji. A'a.
Faɗin shi.
Annabci cikin Alkurani.
A faɗin shi mene? A'a, an ce Wai aka ji an ce rasulu.
A'a. Shi ina gwada ka Malam Halaru, kai haƙuri.
Fuadu, bari rigima di ba.
Ka yi
Ka tsere da hankalinka wuri guda.
Annabci cikin Alkur'ani, in Allah ya ce ba annabi, dukkan su mun sa abin da ya kira annabawa. Na baka misalai, akwai Annabi Ibrahim.
Mene ake ni? Mene ake ni?
A'a, tunda na baka ma misalai ma, ya kamata ka san kaman Shine a'a.
A'a, ba ku sani ba. Ba ku sani ba, ba ku san kalmar annabi ba, ba ku san kalmar annabi, a'a, ba ku san kalmar annabi ba. Ku Fuadu Umar, ku san kalmar annabi. Kace mani ku kun san annabawa.
Annabi.
An ce annabi, mi ake nihi da annabi?
Shi a'a.
Ga mana isha.
Dan kira maka sunan wasu da cikin annabawan nan. In ba annabawa bane, ka ce min ba annabawa bane. In annabawa ne, ka bar shi mu ci gaba. Na fahimci su wane ne annabawa kenan. Annabi Ibrahim ba annabi ne ko ba annabi bane? Annabi Isa ba annabi ne ko ba annabi bane? Annabi Yunus, Annabi Muhammad, dukan ga Annabi Yusuf, annabawa ne ko ba annabawa bane? In annabawa ne, na fahimce su wane ne annabawan nan. Kar ka hold mu up, mu ci gaba kawai. Kar ka zo ka hold mu up. Wannan ni na fahimci su wane ne annabawa. Na baka misalan annabawa irin su ne. Kai kuma irin wannan annabawa ne.
Annabawa.
A'a, wayan ga mutane da na kira su ne, kai kuma irin su ne ko dai kai wani daban ne?
An ce annabi diba, an ce annabi me kenan? An ce annabi, me ake ni da annabi?
A'a, in dai ba kai ba irin su bane, sai ka janye No, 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 no.
magana. Sai ka bani amsa. A'a, sai ka bani amsa. Sai ka bani amsa.
Yanzu ba in dai zaka janye
Sai ka bani amsa. Ai na fassara ma, na ce ma an ce annabi mutumin da ya samu labari. Na faɗi haka.
A'a, ni kuma na ga maka Allah da ya bayani annabawa, ga misalan annabawan. Kai kuma ka ce kai ba annabi ne. In ba ka cikin su, ka janye, ka ce ba ka cikin Kibla FM a shaida. In kana ciki ne kuma ne, mu ci gaba kawai. Shine, bari mu ci gaba da Allah.
Ba a wannan harguwar da ni, ka saurara ka ji. Kai ɗan jarida ne, kana da dama ka mani tambaya, abinda na sani a amsa ma.
Ga wani
Da ka tambaye ni da annabi, aka ji, da ka tambaye ni da annabi da ar-rasulu duk guda ne, na ce ma duk guda ne, ko?
Ka ce kai annabi ne, shine bottom line. Ka faji.
Yo, nace ma ni annabi ne, wani irin annabin?
A ni irin annabi da na sani.
Wani iri?
Ni annabi da na sani.
Wani iri ka sani kai?
Irin su Annabi Musa, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Muhammad, irin su Annabi Yusuf.
Ni wancan.
Kai kuma ka ce irin su ne ko kai ba irin su ba ne? Ka janye tun yanzu.
A'a. A'a, irin wancan wanda kai ka sani, ni to ni ba irin shi ba ne, irin wanda ka sani.
A yanzu ka janye Kai magana da muke yi kenan, ka janye kenan.
Irin wanda ka sani, ni ba irin shi ba ne. Ban janye ba, a ban janye ba, irin wanda ka sani ni ba shi ba ne ba. Ban janye ba.
Sai za kai ba irin Kai ba irin Annabi Ibrahim ba ne kenan.
Ban janye ba.
Kai ba irin Annabi Musa.
Irin wanda ka sani ba.
Irin Annabi Oh, okay.
Irin wanda ka sani, eh, ba irin shi ba ne. Irin wanda ka sani. Irin wanda ka sani. Yawa, irin wanda ka sani.
Yanzu ya janye kenan jama'a, ya janye kenan, shi yasa mu ci gaba.
Irin wanda ka sani. Amma da nace ma annabi, mutumin da ya samu labari shi ka ce ma annabi Fuad Umar.
Salam. To yanzu
kenan ka gane wurin kenan, ka gane abin kenan ko?
Kai yanzu zai maka wani tambaya. Tsakani da Allah. Qur'anin da kake amfani da shi ga, an sauko maka ne a matsayinka ba annabi ne ko dai a'a an haife ka ne ka tada littafin nan ka karanta?
An sauko mani shi mini.
An sauko maka littafin nan ne lokacin da ka zama ba annabi, ko dai a'a kana da mahaifiyar da ta haife ka, ka tafi makaranta ka kan wani littafin da ake kiran shi Alkur'ani, sannan ka so makarantawa? An sauko maka ne ko ka tashi ka iske wannan littafin Alkur'ani?
Kahin mu je nan in baka amsa, kace an sabkan mani shine ina ba annabi.
A'a, ka na gyara maka Na gyara maka magana, she nake cewa kaman ka tashi ka iske Alkur'ani, littafin Alkur'ani nan ne, ko dai a'a an sauko?
Wani ba annaban kake magana? Eh, na tarro shi. A na tarro shi. Na tarro shi. Eh, na tarro shi.
Ina ya fito wannan Alkur'ani?
Ina ya fito? Daga wajen Allah ya fito.
An sauko shi da takarda ne yanda yake nan ne, ko dai ya aka yi?
Wannan ban sani ba.
Ba ka sani ba, beautiful. Shi yasa ya in dai ba ka sani ba, ya kai ka gane kaman Qur'ani na littafin Allah ne?
Yanda aka yi na gane Qur'ani littafin Allah ne, kahin in zo in baka amsa, Fuad Umar.
Yankuri kaka bari.
Ina so.
Ba ni amsa, ya haƙuri don Allah.
Zaka ji.
Don Allah.
Zaka ji, zaka ji. Na baka amsa, Fuad Umar.
Na'am.
Kahin in zo in baka amsa, ni baka gaya mani ba a wajenka yadda ka fahimci kalma ta annabi yaya take.
Mu wuce wurin nawo wannan, mu wuce, jama'a sun je su ji abin da aka yi duka. Ka gane yanzu ga na maka tambaya, ka ce kaman kai Alkur'anin nan ka an haife ka, ka tashi ka iske Alkur'ani yana wurin nan. Ina ya fito?
Eh, wannan
ka ce wai baka sani ba. Sai na ce baka sani ba, ya kai ka gane?
A'a, ina ce ban ce ma ban sani, ban ce ma ban sani, cewa daga Allah yake.
Da eh, amma sai ka ce ba
Daga Allah na ce ma yake. Ka ce mani a rubuce ya zo da takarda, na ce ma ban sani ba.
Ba ka sani ba, to ya kai ka gane kaman wanganga ina wanganga Allah ya ce wai abin da za ka yi duka ka san asalin abin da shi yasa baka san asalin Alkur'ani ba kenan ko?
Ba magana ban san asali, kana tambata ne a takarda. Haka a takarda Allah ya tullo shi.
Da asalin ne.
Na ce ma ban
Sai ta ba mu asalin Alkur'ani, ina asalin Alkur'ani, ina ya fito ya zo shiga hannunka?
Karanta mani shine aka yi, kuma na gane shi, na karance shi, shi Qur'ani ya nuna man daga Allah yake.
A'a, an karanta maka. Ai dole an duba cikin littafin da ka riƙa guda gudan aka duba aka karanta maka.
Eh, an karanta mani.
Shi yasa ba asalin shi kenan ba. Ina ne asalin Alkur'ani?
Shi ne ce ma daga Allah Qur'anin yake, tunda ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
Shi Allah bai taba magana da
abin nan da ya zo muku daga Allah mai reno.
Allah ya taba magana da kai kai tsaye, kana jin shi yana jinka?
Eh, duk duniya akwai mutumin da Allah ya yi magana shi kai tsaye, akwai shi?
To shi yasa tun da wannan ka aje wannan wai sai ka aje wannan gefe, shi yasa yanzu sai ka zo ka yi bayani.
Akwai shi, sai ka faɗa mana kace wai ni Allah ya magana, nace to duniya akwai mutum da Allah ya magana da shi yana jin murya Allah, akwai shi, wane ne?
A saman kuri.
Ba na amsa.
Saman kuri. Annabi Annabi Musa alayhi salam ya yi magana da Allah.
Ba na amsa. Annabuwa?
Annabi Musa.
Annabuwa?
Annabi Musa.
To kawo ai, kawo ai.
Kai, ban son ka cire mu kan program nawo kana sa abin da kake so ka yi.
Fuadu Umar, abin da nake so in kwatanta ma.
Yana A'a, tambayan da na yi maka
Bari shiga. Bari shiga wurin da ba naka ba.
A'a, yana so yayi wasa da hankalin mu da yanzu, ka gani. In dai ba wasa da kai da hankalin mutane ba, don girman Allah ka ba da amsa. Shi yana so ya maida abin kaman kai claim fa.
She yanzu yana so mu sake tab maudu'in nan domin ya fita kan nan. Kai ka ce kana aiki da Alkur'ani shi kadai. She na tambaye ka Alkur'anin ka ga muna tarihi na ya fito. She ka baka ba mu wannan asalin inda Kur'ani ya fito ba. Na tambaye ka an rubuto ne da takarda ka aka jefo daga sama, ka ce baka sani ba. To yanzu ka riƙa wannan littafin hannunka, kana cewa kanshi za ka yi addini, shi za ka cire hujjojinka, amma ka gwada muna asalin littafin, she ka kasa. To nan ganga asalin littafin nan, in muka kai wurin nan, she mu gane kai ba annabi ne ko ba ba annabi ba ne. Domin in kai ba annabi ne, ya kamata wannan tambaya ma ka faɗi. Kaya ka gwada asalin littafin Alkur'anin ga, kaman ga asalin shi. Amma an tambaye ka wanga Alkur'anin ga, ina asalin shi, ba mu inda ya fito, she ka ce baka san wannan ba. In ka sani, she ka amsa don Allah, don Allah.
Kace a takarda ya zo, kace a takarda zo, ce ma ba a ta, nace ma ban sani ba, amma kace daga ina yake, nace ma daga Allah yake. Ba na baka amsa ko.
Amma dai kai da ka tashi ka iske shi a takarda ne, bi ma'ana ya fito wani wuri.
Na taro shi a takarda.
Aha, to
Eh, ya hito daga Allah, nace ma daga Allah yake.
Waye shirya takardan nan? Naka shiryo takardan aka kawo shi ga hannunka?
Ban sani ba.
To ina son ka yi ma kanka adalci, ka yi nazarin wannan, ka neme ka gane. Domin baka ka riƙa wani abu yanzu hakan ga hoton ka nan ka riƙa Alkur'ani, ina kawo ka.
Kai Fuad Umar, Tsaka ja.
Ga hoton ka nan ka riƙa littafin nan da takarda hannunka. Sai ka ce baka san asalin wannan takardar nan ba, amma ka riƙa shi hannunka. Sai na ce ina baka shawara ka yi bincike ina takardar nan ya fito. To yanzu kai ba annabi, wani sako aka baka? Menene sakonka? Wani littafi ne aka baka?
Abin da ke so ka fahimta, ba sanin Qur'ani da takarda ya zo ba, ko ma da me ya zo, abin da ke da mahimmanci gare ni gare ka, abin da ke cikin shi mu karanta mu yi aiki da shi. Amma zancen ka tambaye ni shine kawai.
Allah ma ya ce ka san shi sannan ka bautata A'a, Allah ma ya ce ka san shi ka bautata mishi.
Yau ka tambaye ni ka ce mana wai daga ina ke.
Sanin Allah kuma ka
A wace aya Allah, a wace aya aka ja?
Ina kawo ka.
Kace Allah ya ce ka san ni kana bautata ma, a wace aya Allah ya ce?
Za ka tashi ka bautata ma Allah ba ka sani ba. Yau in aka rubuta maka wani abu ba ka san asalin abin ba, kamar da baka sani ba ka ce baka sani ba, sai ka tashi kawai ka ce wai da shi za ka yi addini. La, ya kamata kana ka ba da hujja. To wannan na baka shawara ka yi nazari.
Ba gaskiya bace Abin da ka faɗa, kace wai ban sani ba, kai Fuad Umar, kace na ce ban sani ba, nace ma ban san da takarda, kace daga ina yake, nace ma daga Allah yake.
To yanzu ba
Yanzu ne shi muhimmanci, kai Fuad Umar, sanin Qur'ani daga Allah yake, shin waye rubuta shi, wani nake da muhimmanci saboda Allah?
Ka gan ka ina so ka samu hankuri, ka sha ruwa, ruwan sanyi, inda kana kusa da ni Da na baka ruwa mai sanyi ka sha, amma ni sabi magani Kusa ni.
Ina jin ka. Ba matsala.
Abin da nake ta manga, kai matsayinka da kace ka ba annabi ne, wani littafi aka baka, wani sako ne ka zo da shi wanda yake sabuwa, ina saƙon yake?
Kahin mu je nan wurin, kai wata magana kace wai na ce Wai ka tambaye ni Qur'ani daga ina yake.
Mu sa kan maudu'in gawo. A'a, duk abin da aka yi duka duniya sun ji.
Daga ina yake, nace ma ban sani ba, nace ma daga Allah yake.
Duniya an ji. Duniya sun ji abin da aka yi.
Yanzu tsaka ja, tsaka ja, tsaka fara yanzu. Yanzu ka yarda da na amsa ma cewa Qur'ani daga Allah yake, ka yarda na baka amsa?
A'a, ni ban son ni ta duk abin da aka yi duniya ba, a'a, duniya an sun zama alƙalai.
Na san duniya tashi a.
Sun zama alƙalai.
To gashi kana faɗa mana abin da ban faɗa, kace ka tambaye ni ban ba da amsa ba, ka faɗi gaskiya mana.
A'a, kaka damu, duniya ai akwai record ne, sun zama alƙalai, kaka damu.
Eh, abin da Kamar abin da ke faɗi, kace ka tambaye ni Qur'ani daga ina yake, nace ma ban sani ba.
Kwanta da hankalinka. A'a, duk abin da muka yi, Duk abin da aka yi akwai
Na faɗa ma haka, nace ma daga Allah yake.
Shi yasa nake ga kana ji.
Kace mana a takarda ya zo, nace ma ban sani ba, shine ce ma eh.
Malam Haruna, duk abin da aka yi kan Kibla FM yau, tarihi ya nuna akwai recording fa, an ji maganan nan. Samu haƙuri, ka kwanta da hankalinka. Masu sauraro suna alkalai. Na ce kai yanzu nan da ka zo matsayinka ba annabi, wani sako aka baka ka kawo? Sai ka faɗi muna.
To kaga wannan rashin adalci ne kake mani akan abun da baka je na faɗa ma ba. Sai ka ce a matsayina na wanda ya samu labari, ai na fasara ma kalmar annabi. Menene ake cewa annabi?
Ba kai annabi na ma ba.
Sai ka ce a matsayina da wanda
ba ka zo da wani labari ba, ba ka zo da wani labari ba, ka zo da wani littafi ba sam.
Gashi ko gashi na gaya ma, gashi na gaya ma, gashi na gaya ma, yo Qur'ani na gidan ku.
littafin A Qur'ani.
Qur'ani naka ne? To nawa ne Qur'ani?
Qur'anin da ka riƙa hannunka cikin wannan takardan, ka ce baka san wanda suka sa cikin takardan ba, bisa ba kayanka ba ne.
Kayan Allah ne.
To lehi ne.
Eh, to.
Lehi ne dan ban sani ba.
To she ka ce kaman ba
Shine ya zama dalilin kan karanta.
Bi ma'ana ba ka zo da labari An ka zo labari na yake ga Wanda ka riƙa yanzu No, no, no.
A'a, na zo da labari. Gashi ku. Yo, ba kai ka tambaye
Jama'a fa, ku duba nan, tsakani da Allah mun yi adalci kan Kibla FM. Bawa Allah ga nan, Malam Halaru, wanda wasu ke kiran shi Annabi Halaru. Na tambaye shi Kur'anin da ya riƙa da takarda hannun shi, ga gashi hoton shi kuna ga ya riƙa. Ina takardan aka shirya shi to bai sani ba. Amma ya riƙa, da shi yake karanta, yake cire hujjoji. Na ce an sauko mishi wannan Kur'ani ne a wahayi ne aka sauko mishi ko an jefo mishi ne littafin ne? Na ce a ba sauko mishi wahayi ba, ba kuma littafin kuma ba zan jefa mishi ba. Ya tashi kuma ji shi, ya tashi ya riske Kur'ani nan yana wurin nan. She na ce to, ka tashi ka riske shi, kai da ka zo, annabin da ka zo bayan wannan Alkur'ani na, wani sako ka kawo, wani labari ka kawo? Shi ka kuma ka faɗi naka. Duk wani annabin da ke cikin Alkur'ani, tun lokacin da ya bayyana yana kawo labari, yana kawo wani abu. Kai kuma mai ka kawo? Littafi ne ko wani sako ne? Amma sai kaka ce a ba ka kawo wani abu ba, amma wanga Alkur'ani nan ciki kake karanta kake fadiwa. Ina annabci wurin, malam? Ina annabci?
To, Malam Faru Umar, kai ka'ida kai adalci, ka bani minti 1 ko minti 2 in yi magana.
Na baka, yi hankuri.
Kace bin kawo yawa.
Yi haƙuri, ban ban son Malam Halaru, kafin mu ci Kana ji, kana ji.
Fuadu Umar, kace bin to. To, yi shiru ka ƙyale. To Zaka ja, Malam Fuadu Umar, zaka ja.
Yi haƙuri. Kai magana. Na'am.
Na baka dama ka yi magana tsawon minti 2, duniya na jin ka. To ni maka bani dama in yi magana, duniya na ji na.
Masha Allah.
Eh, da na fassara ma na ce ma an ce annabi mutumin da ya samu labari shine ake ce ma annabi, wanda ya samu labari. Na kawo ma ayoyin da suka tabbatar ga abin da ake ce ma annabi. Wa qala lahum nabiyuhum qala man ambaka haza nabi'uni bi ilimin. Kalmomi ne wanda an ce annabi mutumin da ya samu labari. Sai na ce ma to yanzu sai kai yanzu ka ce mani ai ni ban zo da wani labari ba. Sabida mi? Sabida Qur'anin ka tambaye ni, na ce maka eh, ban san da wace takarda ba ne ya zo ba. Na ce ma ban san da wace takarda ba ce ba ya zo ba. Sai ka ce ban zo da wani labari ba. Ka tambaye ni aya, ka ce in fasara ma aya ta Suratul Ahzab, aya ta 40, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa kataman nabiyina. Ka tambaye ni, na baka amsa kuma na gaya ma. Ya zaka ce ban zo da wani labari, ban gaya maka ba?
A ina Kai labarin nan da kake karanta wannan.
Ka adalci mana. Shi wanga Qur'anin nawa ne?
Kai a ina kawo ka labarin da kake faɗi wanga da bakin ka, ka ce kaman cikin littafin da ka riƙa hannunka na cikin kake karantawa. Kai ka faɗi fawo, bi ma'ana ba labarin ka ba ne, yana wurin na aka haife ka, ka zo ka tar da shi. Shi yasa in dai ka zo ka tar da shi, sai ka buɗe littafin, sai kana karantawa, sai ka ce shikenan ka zama ba annabi. Bi ma'ana musulman duniya millions, hundreds of millions, muna da 1 point something billion, 1.8 billion musulman duniya, shikenan duka annabawa ne domin su ma sun karanta, sun ka buɗe Qur'ani sun karanta.
Duk wanda zai Duk wanda zai samu labari na Allahu to nabiyillahi ne. Wanda ya samu labari, ba ni kaɗai ba, duk wanda, kai ma nabiyillahi ne. Kai ma ka samu labari, kai ma annabi ne, kai ma annabi ne. Allah Fuadu, kai ma annabi ne, kai ma annabi ne.
Ni ban so, ni kaka ba ni annabci, ni dai ban so ba.
To Shine nace maka aka sha, shine nace ma annabci irin wanga na yan hadisi an riga kama an yi ma abun wani abu, wani gizo, wasu abubuwan da duk wanda za a cewa shine cewa za a ba shi ba shi ba ne.
kaka ba.
Amma in Qur'anin za a bi, kalmar annabi mutumin da ya samu labari ne. Kaga yanzu kana gudu ba?
A ni yanzu ba.
Kaga saboda ku kalmar ta riga ta muku girma ne, ka gane? Abin ya muku girma ne, abun ba irin naku ba ne. To shi kaga Qur'ani da ya zo sai fassara mamu menene ake ce ma annabi.
Kaga da na tambata.
Sai Allah ga mu ashe annabi mutumin da ya samu labari shine ake ce ma annabi.
A'a, inda ni kuma na yi gaggawan jan ce ni kuma ba annabi ne, da yanda nake tamman ka question kake kasa ka defending da ni muna kasa. Ni ban son kasa don ni ba annabi ba ne. Shi yasa yanzu ba bari mu ci gaba ba. Yanzu ya ce da yawa shi bai zo da sako ba, amma tsakaninka da Allah zai maka wani tambaya nan. Tsakaninka da Allah azza wa jal, na gama ka da girman Allah, ka ji wannan tambayan ga, na gama ka da Allah, ka ji tambayan ga. In ka ji tambayan ga, ka yi bayani. Annabi Isa alayhi salam da ya zo da annabci, ya zo da labari ko bai zo da labari ba? Na farko kenan. Annabi Musa alayhi salam da ya zo, ya zo da labari ko bai zo da labari ba? Wa'anga guda biyun ga example kenan, na yin kawo maka da yawa kuma, amma ina son guda biyun ga da na faɗin ga Da kuma Annabi Ibrahim, shi kuma ya zo da labari ko bai zo da labari ba? Ka gaya mini yes or no, don Allah na gama ka da Allah. Sun zo da labari ko ba zo da labari ba?
Wannan Fu'adu Umar, ba ka so ne in baka amsa yanda nake baka dama cikin minti 1 ko minti 2 ka yi magana a duniya kowa ya ji ka. To kai me yasa baka bani dama in yi bayani kowa ya fahimce ni? Menene yasa haka?
Ai nake na
Shine nace yanzu bayanin da nake diba aka ja na baka amsa zaka ja.
Ya salam.
Yanzu da kace ban zo da wani labari ba, wagga ayat da ka tambaye ni, magana tawa ce ko magana Allah ce? Ka tambaye ni kace in fassara ma ma kana Muhammadin abu ahadin, wanga labarin nawa ne ko na Allah ne?
Malam, na gama ka da Allah, kaka bari.
Ba na amsa, ba na amsa.
Kun gani?
Sai ka bani amsa kai ma, sai ka bani amsa.
Kun gan jama'a, da na gama shi da Allah sai kamar ya amsa ma. Kun gan da yake so juya magana mu koma baya kuma. Nake tambayin shi Annabi Isa alayhi salam, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, misalan da na bashi ke ga da suka bayyana da annabci, sun zo da wani labari ko ba su kawo ba? In sun kawo labari, ya ce eh sun kawo labari. In ba su kawo ba, ya ce ba su kawo ba. Domin shi ya ce wanka karanta kawai ka zama annabi. Shi yasa yanzu cikin wanga ukun ga duka ba wanda bai ki zo da labari ba. Ya kai ka ce kai ka zo ka karanta Alkurani littafin kai ka zama ba annabi? Wa'an ganga ka gaya muna, sun zo da labari ko ba su zo da labari ba?
Amsa kake so in baka?
Eh, ba ni amsa.
To kafin in baka amsa, wagga ai da ka tambaye ni labari na ne ko labarin Allah, sai ka bani amsa kai ma.
Kun gani, Malam Halaru.
Wace ka'ida ce di ba Malam Fuad Umar, wace ka'ida ce wadda kai ta baka dama kai mani tambaya in baka amsa, amma ni in na tambaye ka ba ka bani amsa?
Kai haƙuri ga.
Kenan in na baka amsa tsaka ja.
Salamu alaikum.
In ka tambaye na baka amsa.
Salamu alaikum. Wani na kira, wake kira, daga na ke kira?
اختار لهم غرفة في طابق الرابع.
Kai, to meshin muna magana meshi. Salamu alaikum. Wake kira? A'a. Nan Kibla FM ba zuwa. Salamu alaikum. Don Allah a mai da hankali, a mai da hankali yayi magana. Wani malami ya kira, muna so mu baka damar kai magana. Ya sunanka, daga na ke kira?
To, Mr. Fuad, sunana Sidi Bashir Sani daga nan Karbala.
Da Karbala. To, Malam Halaru, kana jin shi ko?
Ina jin shi.
To, Malam Sidi.
Assalamu alaikum.
Na Malam Sidi daga Karbala, Iraq. Yi magana, kana kan Kibla FM.
Bana jin ku, Mr. Fuad.
A ni muna jin ka, muna jin ka, baka jin mu? Mu muna jin ka fa. Malam Sidi.
To.
Malam Sidi daga Iraq. Ah, ya
Okay, to in kuna jin, okay, to shikenan, in dai kuna ji na shikenan.
Eh, yi magana. Bismillah, bismillah, muna jin ka.
Muna ji, muna ji.
Yi magana.
Mr. Fuad, da farko ina yi wa shi wannan bako Annabi Halliru. Muna mishi barka da zuwa.
Yana amsawa, yana godiya.
Saboda haka tambayoyin da zan yi, Malam Mr. Fuad, zan yi su ne a gurguje don ba wasu dama. In yi su Allah sai kai taking note cewa lalle ya amsa su.
Okay.
Tambayar farko, da Allah Annabi Halliru, kai ya sunan aƙidarka? Na ji kai ba ƙur'aniyun bane ba, kuma ba Wahabi bane ba, kuma ba ɗan Shi'a bane ba. Da Allah muna so mu ji menene sunan aƙidarka. Tambayar farko kenan.
Na'am.
Tambaya ta biyu, na ji ka ce a Alƙur'ani kwata-kwata babu inda aka ce an haifi manzon Allah a Makka. Abin da nake so shine akwai faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake cewa wa kazalika auhayna ilaikal qur'ana arabiyyan litunzira ummal qura wa man haulaha. Da Allah a fassarar da naji kana yi, ina ne ummal qura? Sannan kuma kai a aƙidarka a ina aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama?
Malam, ka ji tambayan ko?
Sannan
Malam Halaru. Na'am, Sayyid.
Ka ce annabi ka fassara shi da ma'anan cewa shine wanda yake samun labari.
Sayyid. Sayyid.
Wannan ma'anar.
Na'am, Sayyid daga Iraq, ana jin mu.
Hello.
Wannan fassarar ta annabi a ina ka samo ta?
Na'am.
Mun san malamai ne masana Larabci tunda annabi. Eh, ina jin ka.
Kana ji mu to ba, kana ji na yanzu ko, Sheikh daga Iraq? Na'am. Malam daga Iraq, kana ji na? Oh no.
Salam.
Eh, ina jin ka, ina jin ka, Mr. Fuad.
Kana ji na yanzu ko, malam daga Iraq? Iraq, kana ji na? Amsa.
Eh, ina jin ku sosai, malam Mr. Fuad, ina jin ka.
To yanzu malam Halaru. Eh, don Allah yi bayani.
Ina jin ka, Fuad Umar.
Na'am.
Eh, malam Halaru, yi magana sannan ya ci gaba. Yi magana. Wannan tambayoyi na fara amsa tambayoyi.
Eh, tambayar da ya yi cewa shi Annabi Muhammadu ɗan Makka ne, in ba shi amsa. Ai ba maganar Annabi Muhammadu ɗan ina ne ba. Maganar menene ake ce ma annabci ko kuma rasulanci, kamar yadda muka yi alkawali da kai za mu tattaunawa. Kinan duk wanda zai shigo da tambayar shi, in dai ta riga ta wajen wannan tattaunawa ce don mu gane abin da ake ce ma annabi a cikin Ƙur'ani ko kuma rasulu, to ba zan amsa mashi ba. Tunda ba da haka muka yi ba, kenan kamata kai ma Fuad Umar ka yi ma wannan zaman namu adalci. Duk mutum da zai kawo shin annabi dan wani gari, kuma da ya ce Annabi Muhammadu, to aini irin yadda mutane suke kallon annabawa, kamar yadda ka ji na yi magana, ni ba haka nake kallon al'amarin ba. Na riga na gaya ma, an ce annabi mutum wanda ya samu labari shine ake ce ma annabi. Kenan zan can ka gaya mani shi Annabi Muhammadu wani gari ne?
Aha, amma dai
babu shi cikin Qur'ani, wani gari ne?
Ka yarda dai kamar an yi Annabi Muhammadu, ko ba ka yarda ba?
Ban jiya ba.
Ka yarda an yi wani mutumin da ake kiran shi Annabi Muhammadu? Ka yarda?
Wannan sunaye ne na annabawan Allah.
Jeta ba yi wani mutum da ake kiran shi Annabi Muhammadu ba kenan.
Allah bai gayi wani gari ba ne ba.
A'a, ba shi ne.
Muhammad ɗin Allah bai ce dan wani gari.
Ba batun wani gari ba, na sake na tambaye ka yadda an yi wani mutum da ake kiran shi Annabi Muhammadu, mai sunan Muhammadu, eh ko a'a?
Sosai ma, to ga sunayen, ga sun Muhammadu, Ibrahim, Isa sun zo cikin Qur'ani. Kenan sunaye ne na mutane wanda in sun zo suke hawa kai akai.
To Shi yasa a shi wato Annabi Muhammadu baka san wani na ne, wani kasa ne duniya ya bayyana ba.
sunayen. Allah bai gayi wani gari ba ne ba yake, ko kuma a ina ne ya rayu, wane ne baban shi, a'a, Allah bai gayi ba.
Cikin annabawan da ke Qur'anin duka, kana da ɗayan da ka san da yake ya bayyana?
Babu, bai gayi ba Allah, babu inda Allah ya ce ga wani ga inda yake kaza.
Shi yasa wato in dai ba su bayyana wani wuri kar, amma da ka yarda da sun bayyana wani wuri, kai ne baka sani ba.
Ina so, akwai su ma har yanzu ce ma akwai ai masu isar da saƙon Allah har yanzu.
Ina kawo bari ina kawo ka.
Shi nake ma Akwai manzannin Allah.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi wato Yesu da sauransu, ka yarda sun bayyana wani wuri, amma kai ne baka san wurin nan ba, eh ko a'a?
Fuad Umar, abinda nake so mu wanga zaman namu adalci, ka bar kawo, bari in faɗi wani abin da baka sani ba, bari kawo wata ka'ida wadda ba mu yi da kai ba.
Sai nake maka tambaya, tambaya nake maka yi.
Shin wannan maudu'u namu akan menene yake?
Annabawa, wanga annabawa ne.
Shin haɗa shi ne akan Annabawa.
Wanga duka annabawa ne.
To annabawa, a'a, annabawa ne. Menene annabawa? Mutanen da suka samu labari. Har yanzu ina gaya maka, in an ce annabi, mutumin da ya samu labari.
A'a,
To duk wanda ya samu labari, Allah sai ya gaya mu garin su ko kuma ya gaya mu ga
A'a, ka yarda an yi wasu mutane da kansu Ibrahim, Muhammad, Isa, Musa, ka yarda. Sai nake cewa kaman ka yarda kaman tunda mutane na an yi su sun bayyana nan kasa duniya.
Sunaye ne na mutane, sunaye ne na mutane.
Aha, shi yasa bi ma'ana Bi ma'ana kai ka yadda kamar sun bayyana wani wuri nan kasan duniya, ma kai baka san ina bane.
wanda Allahu ya kawo.
Shi ka ce yes, eh, shi kenan, ba wani kunya yi.
To shi ne na ce maka ai sunaye ne wanda Allahu ya kawo na bayin shi.
To Kai
Annabawa mene annabawa? Mutane suke samun labari.
Amma faɗi wanda kake, abin da ke maka wuya ne, ina ganin ka ce baka san inda suka bayyana nan ba, shine baka so ya fito bakinka. Inda ka sani na da ka faɗi.
A ban sani ba, a shi na ce a a shi na ce ma ba sunan gari, shine na ce ma ba sunan wani gari inda a ce ga garin da wani a ce Annabi Ibrahima ko Annabi Musa ko a ce babu shi cikin Qur'ani.
A shi ka ce baka sani ba.
Amma mutane ne, sunayen mutane ne, yawa, sunayen mutane ne.
Bi ma'ana kai dai baka san wurin ba, amma dai sun bayyana wani wuri. Masha Allah. Ina ce Sheikh Sa'id, Sheikh Sa'id, ka fahimce magana yanzu ko?
Ban sani ba, ban sani ba.
Ya je ce bai sani ba. Na'am. Sheikh Sa'id daga Iraq. To ina ce ba hankalin shi na, bari mu duko
Eh, ta ai Mr. Fuad ya yi ƙoƙarin ya kauce abin da na tambaya, ba shi ya fara ma tambaya ba.
Na fara tambaya ya fara gaya mana tukun.
Yo, ta yaya zan baka amsa saboda ka hita daga maudu?
Ya fara gaya mana mecece sunan aƙidarsa tukunna.
Aqida ta, ni musulmi ne, musulmi ne ni mai bin Qur'ani shi kadai ba tare da wani littafi ba, shine aqida ta.
Masha Allah. Ya musulmi ne Kadai ne.
Qur'ani kadai nake bi.
Musulmi tsantsan kawai, bai da wani abu sai musulunci.
Eh, ba ruwana da wani littafi in ba Alqur'ani ba, shi kadai ne yarda shi.
To da Allah, da Allah, da Allah, Annabi Halliru, a cikin Alƙur'ani, da Allah, a cikin Alƙur'ani wace aya ce ta bayanin ma'anar annabi? Karanto mana wannan ayar. Wannan fasar take cewa annabiyu cewa shine wanda ya samu labari, wace aya ce ta fassara haka?
Aya da ta fassara haka ita ce da Allah ya ce wa iz qala rabbuk wa allama adama al asma'a kullaha. Kaga Allah ya sanar da Adamu dukkan sunaye. Sai Allah ya ce fa qala, sai ya ce an bi wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika.
Annabi muke zance, ba Adama ba. Annabiyu, annabiyu ne ce, ba Adamu ba.
In zo mahallin shi ne nace ma.
Adamu yanzu kace Adamu suna ne. Da Allah saurara.
Ka yi haƙuri, amsa ce nake baka, ka tambaye ni ne in baka amsa. Kenan kalmar da ta ce a annabiyu mutumin da ya samu labari, shi ne nake so in zo wurin. Kenan da Allah ya ce wa allama Adam asma'a kullaha.
Adamu, Muhammadu, Ibrahim sunaye ne da ake hawa.
Eh, sunaye ne. Sai na ce ma kuma an ce annabiyu mutumin da ya samu labari. Shine Allahu ya ce ai ya ayyuhan nabiyu, ya kai ka samu labari, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kuma shine na kawo ma aya da take cikin suratul Baqara da Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai mai ba su labari ya ce da su. Kina ga nabiyuhum daga naba'a ne, amma ya tasaaluna anin naba'il azim, naba'a. Wa nabiyuhum, ka ba su labari an daifi Ibrahima, game da bakin Ibrahima. Ina fatan ka fahimce ni.
Waye ya fassara aya? Waye ya fassara haka? Shi nake so in ji, waye ya fassara? Waye ya fassara? Wane wace aya ce ta fassara haka?
Ayoyin ne suka
Shi nake so in ji.
Ayoyin ne, shi na ce ma ayoyin ne suka fassara kansu da kansu, kamar yadda ka ji na gaya maka.
Ya salam. Allah.
Wa nabiyuhum an daifi Ibrahima wa qala lahum nabiyuhum.
To gaskiya Annabi Halliru, da Allah, Mr.
Kenan shi
Fuad, ba na so in ɓata lokaci sosai wallahi.
Ka kira ni Hallaru na sak diba, ka kira ni Hallaru na sak.
Mr. Fuadu, Duniya ta saurara.
Yawa.
Wallahi tallahi kayi ƙoƙari, Mr. Fuadu. Bai kamata ma a riƙa ce maka Mr. Fuadu ba. Ya kamata a riƙa ce maka yanzu a Sheikh Fuadu ne.
Ya salam.
Kayi mana buji-buji da shi wallahi, babu buƙatar mu zo mu ɓata lokacin mu akan wannan maudu'i din wallahi.
Ya salam.
Domin duniya ta ji bai amsa komai a cikin tambayoyin da kai mishi ba. Kuma ya nuna cewa shi bai san larabci ba.
Yo, yaya za a yi ka yi tambaya kai dan uwa
Ya yi wa ayoyin Alkur'ani fassarar gatari, in zaka bashi makullin aljanna ba zai iya gaya maka inda samu wannan fassarar ba.
Yanzu kai dan uwa taho ka fassara.
Saboda haka, wanda bai fahimci larabci ba ya ce ya riƙe Alƙur'ani, wannan son zuciya ne, juniya ta ji kuma aƙida ce ta Ahmadiyya wannan.
An ce an ce wa qala lahum nabiyuhum, me kenan? An ce Zaka ja.
Aƙida ce ta Ahmadiyya, duk da baka faɗa ba.
Yanzu kai dan uwa ka zo ka fassara riba bisa adalci, tunda kace ba daidai ba ne, kai ka zo ka fassara ayoyin da na kawo, ka ce ga yanda suke. Shine aiko da nace na annabi mutumin da ya samu labari, na kawo ma ayoyi.
Wace kawo aya, kawo aya?
Wa ya Adamu?
Wace aya ce wace aya?
Qala ya Adamu, saka ja, qala ya Adamu anbi'uhum.
Eh, shi ne ce waye waye ce annabi Shine wanda ya samu labari.
Allah ya ce ka ba su labari.
A ina ka samu wannan fassarar?
Allah ne Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa.
Ai, Annabiyu.
Gashi wa qala law Qala ya Adamu, Allah ya ce ya kai Adamu anbi'uhum, ka ba su labari.
Da Allah dakata. Da Allah dakata, dakata.
Kibla FM.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ok, shi mai bada labarin shine annabin ko wanda ake bawa labarin?
Salam. Ah?
Wanda ake ba labarin shine annabi ko mai bada labarin?
Duka Ya zo, duka ya zo. Wanda ya samu labari, ai ba ka samun ba ka ba da labari sai ka samu labari.
Ce sa yanzu yana ta manka kai wanda aka ba labarin ya baka nan, ya sunan shi? Kai kuma da ka samu labarin wuri wanda aka ba labari, shi kuma ya sunan shi? Na'am.
Wanda ya samu labari.
Na'am.
Salam.
Ya sunan wanda aka ba labarin, sannan ya sunan wanda shi kuma ya samu labarin wurin wanda aka ba labarin?
Wanda ai shi wanda ya samu labarin ba zai ba da labari ba sai ya samu labari. Kenan nabiyu kenan wanda ya samu labari.
Yasa wanda aka ba Wanda aka yi ma wahayi nan shi annabi ne, sannan wanda kuma ya karanta wahayin shi kuma annabi ne.
Shi ne ake ce ma nabiyu, kenan mutum da ya samu labari. To kai Fuad Umar, ya mutum zai ba da labari bai samu labari ba?
No, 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 no. Abin ya shiga min duhu.
Ya za a yi mutum bai samu labari ba da labari?
No, hold on, hold on, hold on. Shi yasa wanda yanzu ga yana nan ne, yana nan ne. Abin malam, wanda aka ba labarin annabi, wanda aka yi ma wahayi, kace annabi ne, sannan wanda kuma ya karanta wahayin shi kuma karantawan wahayin shi ya zama ba annabi. Fahimtan ke kenan o.
Shi wanda karanta ai tsaka ja rasulu ba rasulu shine mai isar da saƙon wanda zai gai. Kenan annabi kuma wanda ya samu labarin.
Kai ka ce ma'anan su duka abu ɗaya ne.
Ai, shine,
Nan ka faɗi ka ce abu ɗaya ne fa. Kai ka ce ma'anan su abu ɗaya ne. Yana kan recording.
Ɗazu tsaka ja ɗazu ka tambaye ni kace mani ar-rasulu da annabiyu duk ɗaya ne, ce ma duk ɗaya ne.
Ka ce duk ɗaya ne.
Yanzu kuma sai ke tambaya ta.
Bi ma'ana kai wanda aka yi ma wahayin nan kai da shi abu ɗaya ne kenan. Domin ka ce nabiyu da kuma annabi da kuma manzo abu ɗaya ne. Shi yanzu nan kuma kana son ka gudu ka ce kai ba abu, kai ka ce abu ɗaya ne.
A'a, wani gudu?
To tun da
Na ce ma wanda ya samu ai mutum aka ja. Mutum ba zai ba da labari ba ai sai ya samu labari.
Shi yasa nake cewa wanda aka yi ma wahayi, kai ka ce ba yi maka wahayi.
Kenan sai da ka samu labari.
Kai ka ce ba yi maka wahayi. Shi yasa wanda aka yi ma wahayi
Ni na gaya ma ba a mana wahayi. Ni na gaya ma ba a mana wahayi, na gaya ma haka.
A to inda haka na yi Na yi tuntube na ban ji ba ne tunda ana maka wahayi.
gaya ma haka ba a mana wahayi. Mene ake wahayi? Fassara mana menene ake ce ma wahayi?
A to yanzu ka ce ni ban sani ba, ce ta na yadda.
A mene ake ce ma wahayi?
Ta yanzu ne ka ga mu.
Kaga kana faɗin abin da mutum bai faɗa ba, ka ce na ce ba a yi mana wahayi ba.
Ka ce ana maka wahayi, wani wahayi aka yi maka ga ya ce mu ji.
Kamar wata kalma ce di ba a wata kalma ce wadda ɗazu ka faɗa.
A'a, A'a, kaka bata tunanin mutane.
Ka ce na ce ba a mana, yaushe na faɗi haka? Kina kaga wannan kana ƙari kana gayan abin da ba shi ba ne Fuadu.
Kaka yi ƙoƙari kaka yi muna wani wayon kura nan. Abin da ke cikin
A'a, ba wani wayo, gaskiya ce kawai.
Mr. Fuad, bare mishi tambayar ƙarshe. Bare mishi tambayar ƙarshe, Mr.
Amma Wahayin da aka mishi shi ya muna bayani tukuna.
Fuad.
Don ana mishi wahayi fa jama'a. Wahayi.
Menene wahayi? Ganewa, a ganar da kai abu.
A gane da mutum abu shine wahayi. To wannan abin To wannan ayoyin Alkur'ani na kaya da kamar wahayi kenan ko ba wahayi ba ne aka yi ma annabawa?
Shine ganewa. Wahayi ne mana, an ganar da mutum ba wahayi ba.
To Kai kuma kai kuma an sako maka da wahayi, mala'ika da sauransu, ka samu wannan experience?
Kamar da Allah ce A ba a mana haka ba gaskiya, irin wannan ta yan hadisi ta wahabiya wannan sabka ba ban santa ba gaskiya.
Sai kai Shi za kai ba wani wahayin Wahayin ka duka Yasa wahayin ka ne In ka doki Qur'anin ka buɗe ka karanta nan no shi ka samu wahayin nan ciki.
Ba a mana wannan, ba a mana wannan. A wannan wahayin ba a mana shi ba. Ba a mana wannan wahayin ba.
Ina fahimce ka.
Eh, sai ka samu wahayi, yawwa, shine wahayin kenan an Allah ya ganar da kai ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa.
Malam Sa'id, bismillah. Ya salam.
Alright.
Muna jika Malam Sa'id daga Iraq.
Allah ya ganar da kai shine ake cewa wahayi. Allah din ya ganar da kai a ayoyin shi. Kenan ya ma wahayin abun ka gane.
Malam Sa'id
Wato Mr. Fuad.
Na'am.
Duk wanda yake bai fahimci Larabci ba, to zai samu matsala a wajen bayanin Alkur'ani, domin Alkur'ani Alkur'ani ne Arabiyan.
Na'am.
Ɗazu ya an ce a karanta aya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa kataman nabiyina. Da Allah Annabi Hallaru, me ka fassara wa katama?
Tambari, alama, alama ta masu ba da labarai. Eh, alama. Eh, alama wa kataman nabiyina alama ce ta masu ba da labari, shi Muhammad ya babban mutum wanda yake isar da saƙon Allah.
Ka san katama dai ba Hausa ba ne ba, Larabci ne. Yawwa, saurare ni, saurare ni, naji.
Ina jin ka da kyau.
Wannan katama ɗin a matsayinta ta Larabci, a wani balarabe ne ya fassara khatama a matsayin tambari?
Wani balarabe ne? Yau aka ce ma ni Larabawa nake bi. Baka ji shin da na yi batun harko na ce ma ni mutum ne wanda ya imani alƙur'ani.
Ba yaren ka ba ne fa, shi yasa ake tambayan ka, ba yaren ka ba ne.
To ai shi ma Qur'anin ai ba yare bane na Larabawa, yare ne na Allah.
Kai ba Balarabe bane, ya aka ka fahimci?
Yare ne na diba, yare ne na addini, yare ne na Allah, ba yaren waɗansu bane ba.
Ba Alqur'anin da kai imani da shi shine yace ai fasalu ahla zikir in kuntum la ta'lamun.
Yau in kuntum la ta'lamuna ko? Gaskiya ne. Ina jin ka. Alo?
Muna ji, muna ji.
Katam, kaga a Larabci akwai bambanci tsakanin katam da katam. Inda ka samu matsala kenan, ka koma makaranta ka ji Larabci. Katam
To ai nan da muka zo ba wajen koyon Larabci bane muka zo nan wurin ba. Mun zo ne mu tattauna akan abin da ya riga ya shahi ar-rasulu ko annabiyu.
Katam kuma babu
ba wajen koyon Larabci bane nan muka zo ba.
Malam Halaru.
Akar maka Allah, ba koyon Larabci muka zo nan ba.
Malam Halaru.
Ba koyon Larabci muka zo ba.
Balarabe ne, in baka fahimci Larabci ba za ka fassara shi ba.
Malam Halaru yana fassara maka kalmar nan a Larabce. Ka gane, yare kuma na Larabci ne. Dole da ya Larabci za fassara.
A ni bin yarda ba cewa shi Qur'ani wanga abin gani yare ne na Larabawa ba, ba yare bane na wata ƙasa ba.
Wani yare ne?
Yawa, yare ne wanga na addini, su ma Larabawan sai an fassara musu shi. Wanga yare ne na addini na Allah. Ka san da haka, yare ne na addini na Allahu, ba yare bane na Larabawa ba.
Ya, duk duniya san kaman Qur'ani yare.
Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Fassara mana da Allah.
To To akar maka Allahu.
Fassara wannan ayar da Allah. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan.
Allahu akbar.
Fassara mana iya nan.
Malam Fuad Umar. Kada ka ba da dama a canye lokaci akan abin da muke tattaunawa. Wanga bawan Allah ya saki akan maudu'in da muke, kuma ka kyale shi, baka ce me ba a maido hankali shi akan abin da muke. A'a, bai kamata ba. Di ba, bai kamata ba yana kawo wani ka'idodin Larabci kuma Qur'ani yare ne ba shi bane ba.
A'a, ya kamata mu
Kenan akan abin da muke tattaunawa kai Fuad Umar.
A Malam Halaru,
ka bar shi. Alo.
Ya hakuri Malam Halaru. Ai ya kamata a fahimci kalmar nan. Ya ce ma kalman ga ma'anar shi. Kaga she kuma ka zo ka yi fasarar nan, shi ya ce fasaran ke ga. She kuma ka buga ka ce a ba shi bane, gashi nan nan.
Kaga
Na'am.
Kaga Fuad Umar, kaga Fuad Umar, kada ka bada lokaci akan mutum guda, ka ce za ka buɗe kofofin tambaya zuwa bayan Allah. Shi kuma wannan bawan Allah tambayar da yake ba akan abin da muke kan shi bane. Yanzu ya tambayin na bashi amsa. Bai kamata ba saboda Allah haka.
To Mun doki, mun dibiya shi, na dibiya shi, ka ce maka adalci, mun dibiya shi.
Ai adalci.
Kaga na maka adalci.
A yayi adalci shi wanga, a ka kyale shi ne yana ta kawo wasu labaran da ba su bane ake tattauna akai.
A'a,
ya kamata ai adalci. Duk mutumin da zai kawo, a'a, tsaka sha, ka zamo mai adalci. Duk mutum da zai kawo wani abu wanda ba shi bane aiki akan shi ba, bai kamata ka bashi dama ba ya ɗauki lokaci ba. Yawa.
Ka ce yi ƙoƙarin zama mai adalci, na aiki kan shi.
Yawa, shine insha Allah.
Na yi kaka damu. A ba abin da ke cikin ni dai amsoshi nake so a ta amayo muna wato amsoshin na. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Hello.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka?
Hello, salamu alaikum, baban yaya.
Na'am, ya sunanka dan wa? Wa alaikum salam.
Sunana AN bin Yahya.
Na'am.
Baban ya muniyanka, ban jin muniyanka.
Oh, baka ji, baka ji na mu muna jin ka fawo, mu muna jin ka, yi magana.
Eh.
Muna ji.
Eh, muna ji.
Hello?
Na muna jin ka, daga na kake kira?
Zan tambaya abin ga bakonka.
Eh, Malam Halaru.
Hello?
Muna ji.
Ina da wani tambaya.
Yi tambayan. Yi tambaya, yi tambaya. Na'am, to bari mu duba wani abu nan ganga real quick. Yi tambayan ka dan wa, yi tambaya.
Hello, baban ya. Abin ga ina da wani tambaya.
Na'am.
Muna ji, muna ji.
Abin ya bakonka wai shi abin ga in zai yi, tun da yake wai shi Qur'ani zalla yake aiki da shi. To in zai yi sallah yana ikama ko ya kuma ikama na in yana ikama tuku yayi sallah.
Ba akan wannan maudu'un bane mu muke, ba akan sallah bane ba muke.
Wai gaskiya bai
Ba akan sallah bane, ka gaya mashi ba akan sallah bane ba Yawa, ba magana sallah bace ba ke.
Ba kan sallah bane.
Ya jaye.
Bayani.
Eh, akan menene ake ce ma annabi, menene ake ce ma ar-rasulu, yawa shine ake magana.
Eh, washi annabi, ya faɗi washi annabi ne.
Amma ba irin naka ba. Na ce
A wai bai da littafi, bai da littafi.
Bai da littafi kawai sai a ce ya
A na gaya ma ba ni littafi, kaga Fuad Umar, kace ba ni littafi. Kace ba ni littafi, to ga littafin wane ne?
A kai sama.
Kai Fuad Umar, kai adalci.
Kai
kace ba ni da littafi.
No, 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 no.
Wannan ba gaskiya ba ne.
A'a, abin da ka faɗi
Gaskiya a cikin tattauna da muka yi, kaji na ce ba ni littafi.
Kai ka ce littafin da ke hannunka Alkur'ani na an haife ka ka tashi ka tada shi. Shi ba wani littafin.
To littafin wane? Littafin Allah ne.
Shi ba naka, na Allah ne yanzu. Ha, abin da na faɗi kenan mana, kai baka da wani Abin da na faɗi kenan.
To a'a. Ayo, kai ne kace a mako.
An haife ka ne ka tada shi.
Kace na ce ba ni littafi.
Eh, Ka tashi ba wani littafin
Zaka ji Fuad Umar. Ni na ce ma ba ni littafi.
Wangan ka tashi an
A wajen ka ko? A wajen ka. A wajen ka ko? A wajen ka.
Kai ka ce.
Eh, ba ni da littafi a wajen ka. Amma shi Allah ya san ga littafin shi ne ke karantawa.
Kai ka ce kamar an haife ka ka da littafin nan. Ga wani kira na, bari mu doko Na'am.
kira. Fuad Umar. Fuad Umar. Okay.
Hey, kiran nan aka kira, a pay attention don Allah, don Allah pay attention.
Malam Fuad Umar, na ce ma ba ni littafi, amma kaga Fuad Umar ka ce mani wai na ce ba ni littafi.
Kai A'a, samu haƙuri.
ka ce ma ba ni littafi. Kai adalci.
Samu haƙuri.
Kai adalci.
Annabawan Allah suna zuwa ne da labarai, sako.
To shi duk littafi guda ne, dukkan annabawa diba. Duka annabawan Qur'ani suke ake diba, duka annabawan Allah ga baki ɗayan su, in ce ma duka masu isar da sakonnin Allah, wanga Qur'an da kaga ina karanta ma shine su ma duk suka yi wa'azi duka shi kadai ne.
Sake maudu na kai baka kawo wani sako ba, period, kada kan ka faɗi.
A duka duk guda ne, duka manzannin Allah, duka manzannin Allah.
Kai sako dai.
Eh, gaskiya ne. A wajen ka ban kawo sako ba, a wajen ka ban kawo sako ba, amma a wajen al'ummar duniya na kawo sako.
A kai ka faɗi inda ka
A wajen al'ummar duniya na kawo sako.
Wani sako?
Ban faɗi ba, ban faɗi ba.
Ina sako?
Al'ummar duniya za ta ji in ban kawo sako ba, ta ji. Na kawo ko ban kawo ba, al'ummar duniya za ta ji. Gashi nan littafin Allah ina karanta muku, shine saƙon Allah.
Kai ba ka kai ma wannan wayin ba, sako ne aka ba annabawa ka tashi ka
Eh, irin wancan wahayin naku ba a mani shi ba gaskiya, irin wancan wahayin naku wanda aka ga muku cikin hadisi ba a mani shi ba, amma wanga Qur'ani, wanga littafin Allah ne, Allah ya gane da ni shi.
Amma ba ka kai ma wannan wahayin shi ba, ka tashi ka tar da shi kada kanka.
Baka gane ba.
Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
A'a, ban gaya ma ba. Kai Fuad Umar. In dai kai adalci kanka za kama.
Yaki daga kasan Jazair.
To, sarki yaki daga Jazair, welcome to Kibla FM. Kana live, yi magana.
Alhamdulillah, ina turo gaisuwa da Fuad Umar.
Ina godiya. Ina amsawa.
Sa'annan kuma ina turo gaisuwa da babban malaminmu, wato Annabi Halaru na cizon kurege.
Yana amsawa. Yana amsawa, ya dariya. Na.
To, mata daga zaka Malam Fitahu, sarkin yaki.
Ai kai baka gane Annabi Halaru ba, yana nufin wato shi annabi ne amma na cizon kurege, jamhuriyar Nijar.
Ah, okay, na'am. Wuni aka aike shi ya tafi ko?
Eh, wurin aka aike shi, cizon kurege.
To kaga dole.
Profesa, kai hankali, sai kun sha kashiwa. Profesa, wallahi kai hankali, za ku sha kashi da ayoyin Allah.
Inda an ko shi Niger ne, she zo kuskure shigo America, kaga dole ne sha wuta.
Kaji.
Dole sha wuta.
Kaji na faɗa na ce sai kun sha kashi, kai wanga Malam Fitahu.
Da nake da shi zan tura da malamin mu Malam Halaru. Wato kalma na annabiyu.
Na'am.
Guda nawa ne ya zo a cikin Alkur'ani? Ina so in tambaya Annabi Halaru, guda nawa kalman annabiyu ya zo cikin Alkur'ani, guda nawa ne?
Ya ji ka, Malam Halaru.
Malam Muftahu, mata bigai zika. Kake tambaya ta cewa wai kalma ta annabi guda nawa ce a cikin Alkur'ani? Ba ita muka zo yi nan ba, adadin sunaye, adadin kalmomi.
Ai wannan kuma ai annabi ne, Zance annabi ne.
Malam Fitahu. Malam Fuadu.
Guda nawa ne ya zo a Kur'ani?
Na'am.
Malam Fuadu, kana ji na?
Muna ji.
Malam Fuadu, kana ji na?
Eh, ina son ya bani ko guda nawa ne suka zo a Kur'ani, kalman nan na annabi.
In ba ka sani ba, don Allah ce ba ka sani ba, ce ci gaba, Malam Halaru.
Malam Fitahu, wanga mata Fuadu.
Ni na so Malam Halaru, in ba ka sani ba, don Allah ce ba ka sani ba.
Wannan Wannan ƙur'aniyuna ne waɗanda suke yin sallah irin wanga ta 'yan hadisi, kamsu salawati, amma sun fake Ƙur'ani suke bi, amma kuma ba ayar da ta ce su yi raka'a biyu da asuba, raka'a huɗu da azahar, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku. To wannan ƙur'aniyuna ne waɗanda suke kawo ma littafin Allah tikas yake waga tambaye. Ai ya kamata a ce aka ja Fuad Umar, ya kamata a ce ya tsaya akan tattaunawar da muke. Me ya kawo ya ce in kilga mashi wai sunaye kalmomin annabawa?
Guda nawa suka zo a cikin Alkur'ani?
Malam Halaru, don Allah, baka sani ba, ce baka sani ba kawai, ba laifi ba.
Ba matsala. Eh, Fuad Umar, kana ji na? Zan ba shi amsa, amma ya kawo mamu raka'o'in Qur'ani cikin Qur'ani, raka'o'i, raka'a biyu,
uku, ai wannan wani maudu daban ne, an zo kan shi, ba batu annabawa ba ne.
Yau shi ma wanga wani maudu'u ne na daban, ya ce in kawo mai kalmomin annabiyu cikin Qur'ani guda nawa ne, ai wani maudu'u ne na daban, ai ba shi muka zo yi ba. Kenan shi ma ya ce karanto mana sallar shi.
Malam Halaru.
Ya karanto mana sallar shi, Allah sai ya karanto ta. Ya karanto ma azahar raka'a huɗu.
Malam Halaru, a kai ka ce kada ta kan maudu'un nan. Shi wanda ya kira daga Algeria ga ya saya kan maudu'un annabawan. Shi yasa kai ka zo ka fita kan ka je zancen sallah, wani maudu'u ne daban, kai da kanka ce ayi adalci. Kai ka ce ayi wannan adalci.
Eh, ai adalci. Ka ji tambaye shi cewa yayi wai kalmomi wanda suka zo da cikin Qur'ani guda nawa ne na annabiyu. Shin mun zo ne mu kilga kalmomi ko mun zo ne mu ganar da duniya cewa an ce annabiyu?
Wani tambaya ya biyo, in baka sani ba ce baka sani ba kawai, ya haƙuri.
Fuad Umar. A'a, na ba shi amsa, amma sai ya zo ya kawo mana raka'a biyu cikin Qur'ani ta sallah.
Shi ke kan hanya domin shi zance annabi ake yi. Kai kana wani magana daban.
Ba ya ka maudu'u kawai, kawai share, share shi, share shi.
Kawai share shi, maka da wanda ya kira daga Algeria. Gaskiya, gaskiya na Allah, Malam Halaru, ina son baka wani shawara. Shawara ne, in ba ka san wani abu, don Allah ce ban sani ba. Ba laifi ba ne. Kai haƙuri.
Insha Allah, Fu'adu Umar, aka tambaye ni abin da ban sani ba zan ce ban sani ba, amma bai kamata ba ya kawo wani abin da ba maudu'u ba ne kuma ya ce yana so in ba shi amsa.
Batu annabawa yake yi.
Kai Malam Fu'adu, cewa za yi bisa adalci, menene ake ce ma annabiyu? Menene kalmar annabi? Sai in fassara mi ita. Amma ya ce wai in gaya mashi wai annabawa cikin Qur'ani kalmomin annabi guda nawa ne? Kina ga wannan ya hita daga cikin maudu'u.
To mun doki kira guda guda uku kuma mu kulle line. Salamu alaikum.
Shi ne nace na gaya mashi, amma ya kama raka'o'in sallah cikin Qur'ani.
Alaikum salam, Mustapha da Umar, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Sabitu Husaini, ina kiranka daga nan Maraban Jos da ke garin Kaduna.
To, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Yawwa, ina gaishe da babban malamin, Malam Halaru da ke kan Kibla FM.
Yana godiya, na amsa.
Ina mai barka da zuwa, ina mai
Muna amsa, Malam Sabitu, sannu da zuwa.
Kan shi da warhaka.
Na'am.
Barka, barka, Malam Sabitu.
Kana ji na?
Muna jin ka, yi magana.
Ina.